Da yake jawabi yayin da ya karɓi baƙuncin ƙungiyar shugabannin jam'iyyun siyasa ta jihar Kano, wato IFAC, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta KANSIEC, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ya ce hukumar a shirye take ta yi sahihin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da ke tafe cike da adalci, wanda kuma ya ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar.
Ziyara ce ta girmamawa da kuma goyon baya da kuma amincewa da yadda da ayyukan da suke gabanmu suka yi. Mun tattauna abubuwa da dama da ya shafi demokradiyya, kuma ya shafi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ke gabanmu, kuma ya shafi zaman lafiyar Kano da ci gaban Kano da ci gaban Najeriya da ci gaban arewacin Najeriya, kuma ya shafi tattalin arzikin Kano, kuma ya shafi tattalin arzikin Arewa da kuma ɗorewar tattalin arzikin Najeriya. Mun yi bayani dalla-dalla, mun nuna musu cewa tsakaninmu da su ɗan juma ne da ɗan jimai. Muna buƙatar waɗannan shugabanni na jam'iyyu, muna buƙatar waɗannan jam'iyyu, su ma kuma suna buƙatar mu. Idan babu su, babu mu, idan babu mu, babu su. So dole ne mu kasance tare. Hakika akwai yanayi na watakila agreement disagreement, ma'ana na amincewa ban amince ba, amma duka amincewarmu da rashin amincewarmu ya dogara ne ya ɗoru akan fahimta na ci gaba, ɗorewar demokradiyya da ci gaban jihar Kano.
Malumfashi ya yi kira gare su da su fitar da 'yan takara na gari da kuma amfani da kalamai masu tsafta a lokacin yaƙin neman zaɓe wanda za a buɗe nan gaba.
Kowa ya sani halin da ƙasar take ciki a halin yanzu. Mun yi kira gare su. Mun yi kira gare su na farko su ba mu haɗin kai, kuma sun amince su ba mu haɗin kai. Su ba mu goyon baya, kuma sun amince za su ba mu goyon baya. Mun yi kira gare su da su samar da shugabanni masu nagarta, masu nagarta a tunani, shugabanni masu nagarta a ƙwaƙwalwa, shugabanni masu nagarta a hankali, shugabanni masu nagarta a lafiya, shugabanni masu nagarta a kwanji, kwarjini, shugabanni masu nagarta a akwatin zaɓe, waɗanda za su iya ɗauko mutanensu daga inda suke mazaɓinsu su ɗura su a akwatin zaɓe, waɗannan su zama ballot papers, su zama vote.
Shi kuwa nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta IFAC Isa Nuhu Ɗan Fulani cewa ya yi sun kai ziyarar ce hukumar da nufin gabatar da kai, ya kuma ce sun tattauna batutuwa sosai, wanda ya ce suna kyauta zaton za su ga abin da shugaban ƙungiyar ya faɗa a ƙasa na adalci.
Kamata a ce an samu dangantaka tsakanin hukumar zaɓe da jam'iyyu. Abin da ya kawo mu kenan, mu ga juna kuma mu san juna kuma mu tattauna tun daga ma zaɓe ya kusa. Wannan shine muka kawo musu ziyara. Bayanan da muka tattauna a ciki bayanai ne gamsassu, ba wasu abu ba ne. Shine ya ja hankalinmu da idan mun tashi cike 'yan takarkaru ya kamata mu ciki nagartattu, da kar mu ɗebo gama gari mu watsa a ciki. Kuma da ya yi mana alkawari zai adalci da mai ƙarfi da mara ƙarfi, duk wanda al'umma ta zaɓa, insha Allahu za su.
Hukumar zaɓen ta KANSIEC ta ce za ta fitar da dokoki da ƙa'idojin zaɓen a makon da za mu shiga. A ranar 30 ga watan Nuwamban wannan shekara ta 2024 ne za a gabatar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano, wanda al'ummar jihar ke cike da fata gare shi. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM, daga jihar Kano.